Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan zaure. Dan Allah mu ce dan Allah da Annabi mata, ni dai ba zan gaza ba a faɗakar da ku. Dan Allah da Annabi mata mu dinga kiyayewa. Ke ba ki zo ki sha gaban mijinki, ki juya mishi, ki sha bakin shi, harshen ki za ki ɗauka ki sa a cikin bakin shi, kina sha, kina sha, ki cire leɓen shi, sha leɓensa, ki tashi ki sha mai jikinsa daga bakinsa, kina sha, kina sha, ki zo bakan nononsa, ki sha, ki sha, ki gangaro kan cibinsa, ki sha, ki sha har ki sauka ƙasa wajen gaban, ki sha, ki sha, kina sha, kina gangarawa har tafin kafansa, yatsotsinsa ma ki sa bakinki ki sha mai. In kina sha mai haka, wallahi yana jin daɗi, wallahi ba zai fita waje je yana haɗa ki da wasu matan banza a waje ba. Dan Allah da Annabi mata mu dinga kulawa, mu kiyaye dan Allah. Ki yi ma mijinki abin da yake so, sannan kuma ba wai in mijinki ya zo amfani da ke ki kwanta haka ki sake jikinki ba. Dan Allah da Annabi mata mu dinga ƙoƙari akan wannan abu. In mijinki ya zo zai sadu da ke, in kika kwanta, ba wai ki kwanta ki sake jikinki ba, ki dinga supporting ɗinsa. In kina ɗan yana kawowa, ke ma kina kawo, yana kawowa, ke kina kawowa, sai ku zo kuna haɗuwa a junction. Kuna haɗuwa, in kun zo kuna haɗuwan nan, sai ki ji ya zo ya yi garab ƙarab yana haɗuwa. Sai ki ji namiji yana "Ah, ah, ah." Dan Allah dan Annabi mata mu dinga kiyayewa, mu kula da kanmu sosai dan Allah. Ina ga a nan zan tsaya. Za mu sake haɗuwa da ku a shiri na gaba. Na gode.